Rundunar 'yan sandan ƙasar ta bayyana cewa ta kama wani da ake zargi da kasancewa babban mai satar mutane domin karɓar kuɗin fansa, wanda shi da abokan aikinsa suka addabi jihar Bayelsa. DSP Asime Andrew shine kakakin rundunar 'yan sanda a jihar Bayelsa, ya kuma yi wa Isa Khalid ƙarin bayani kan yadda suka kama mutumin da ake kira John Leon da kuma wasu da ake zargi abokan harkarsa ne.
Kama su guda huɗu ne wanda suke cikin gang da ake suke yin kidnapping. Suna targeting high profile personalities ne, masu kuɗi kenan da yawa, saboda su karɓi abin fansa mai yawa. Sun gaya ma 'yan jarida da suka zo nan da duk jama'a da suke nan cewa su ne suka kidnapping wani ɗan Juma Omeje, bank manager ne na wani banki a Yenagoa. Su ne kuma suka kidnapping wani Akib Olushola, shi ma bank manager ne a wani banki a nan Yenagoa. Sannan kuma sun karɓi miliyan 60 daga hannun shi ɗan Juma Omeje, miliyan 30 a naira equivalent na miliyan 30 kuma a US dollar. Sannan kuma sun sake sun karɓi miliyan 90 daga hannun shi Akib Olushola.
Shi wannan John Leon yana cikin waɗannan mutane hudun ko?
Eh, asalin sunan shi John Ikechukwu Ewa. Kuma ya taɓa yin aiki da wani banki a nan Yenagoa.
Su dukansu huɗu suna cikin gungu guda ne?
Suna gungu guda.
Shi wannan Leon ya aka kama shi?
Da muka samu muka kama wayansu wanda suka yi kidnapping ɗin tare, shine muka samu labari cewa yana nan a Abuja a Wuse. To muka tashi daga nan muka je Wuse a Abuja, daga can muka kama shi muka kawo shi nan Bayelsa.
Yanzu menene mataki na gaba da za ku ɗauka?
Eh, yanzu akwai wayansu wanda suka yi wannan kidnapping ɗin tare wanda ba mu kama su ba tukunna, amma za mu kama su a cikin kwanan nan, sannan kuma za mu kai su kotu.
Ya za ka bayyana wannan kame da kuka yi?
Gaskiya daman duk wani harkan kidnapping da yake faruwa nan su ne suke yi. Kungiyan da suke yin wannan kidnapping ɗin kenan. A yanzu yanda mun kama su, mun samu jin daɗi sosai saboda mun kama su, daman su ne muke nema wanda suka yi ta wannan harkan kidnapping a Bayelsa. Sun gaya mana sun yi kidnapping na mutane sun kai guda 10 a tsawon shekara 7.
Amma ya kuka tabbatar da cewa su ne suke aikata waɗannan abubuwa? Akwai shaidu da kuka shaida haka da kuka tabbatar?
Su da kansu sun gaya mana, kuma akwai kuɗin da suka gaya mana sun karɓa, kuma wayansu su sun ɗauki bidiyo da kuɗin da suka karɓa.
Amma watakila da yake a hannunku suka faɗa, ba matsin lamba ba ne yasa suka amsa misali?
A'a, ai duk abin da muke yi in za mu tambaye su yanda suka yi abubuwan, muna yin shi muna recording. Ba takura musu ba, su da kansu suka faɗa kuma suka gaya mana ga yanda suka yi, ga yanda suka yi, kuma wanda ma suka kama su sun zo sun gan su sun ce eh, tabbas wannan ne suka zo suka kama.
Akwai makamai haka da kuka same su da su?
Eh, to makaman da sun ce sun ɓoye su a kan ruwa ne cikin kogi. To muna shiri dai za mu bi bincike a hankali mu ga yadda za mu je mu kwaso makaman.
DSP Asime Andrew kenan, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Bayelsa a kudancin Najeriya. To daga
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.